Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tunda ta fara wannan maganar gaban ƙirjinta yake faɗuwa, yana tunano girman yin hakan a gurin shi, don bai shirya wa hakan a yanzun ba. Amma wata zuciyar tana shawartarsa da ya aikata hakan, don ya san duk tsare-tsaren Hizina na nemo ɗorewar farin cikinsa ne. Don haka idan har yana son nasara, dole ya bi tsare-tsarenta har zuwa lokacin da Allah zai cika masa burinsa. Matuƙar tsare-tsarenta bai saɓa wa Allah ba. Ya daɗe shiru kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Na gode Moda, amma ya Munirat za ta ɗauki lamarin? Ban son abin da zai takura ta." Dafa kafaɗar sai ta ce, "Za ka iya hakan kai." Kansa ya sunkuyar ƙasa, ya yi shiru ya kasa cewa komai. Ta yi murmushi ta ce, "Have a blessing night, son. Kar ka damu, feel free and try it. You will see what will happen." Gyaɗa mata kai yayi ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Thanks." Murmushi kawai ta yi ta ja doguwar rigar sarautar da ta fice. Sai da ya ji ƙarar rufe ƙofar ta sannan ya ɗago da kansa yana kallon mug ɗin hannunsa. Yana tunano yadda lamarin zai kasance a wannan daren nasa da in har ya kasance to shi ne first ɗinsa a rayuwar shi ta duniya. Dan shi baya son abin da Munirat za ta rigime masa a lokacin da yake so su fuskanci mahaifansu tare. Har sai sun yi nasara, ya fi so sai ya sami yardar mahaifansu kafin komai ya kasance, amma bai san me wannan matattarar aljanun take hange ba. Ƙarar buɗe ƙofar toilet ɗin ɗakin ya ji, da sauri ya juya yana zaro idanunsa kamar marar gaskiya. Har ta yi wankan ta yi kwalliya cikin rigar da aka ajiye mata. Yau ma kayan kamar yadda suke mata kullum sun mata kyau na musamman. Ƙirjinsa ne ya harba da ƙarfi, domin kuwa yana ɗora idanunsa a cikin nata ya ji wani yar a jikinsa. Bai taɓa jin irin hakan dangane da ita ba, ko don ƙalubalen da ke gaban shi ne a farko oho. Amma dai ya dangana hakan da tayin da Hizina ta masa zuwa ga mallakarta da zuciyarta gaba ɗaya. Sirrintacciyar ajiyar zuciya ya ajiye ya gyara tsayuwar shi yana bin ta da kallo, tare da wani muskilin murmushin nasa a kan fuskarsa. Ganin yadda ita ma take masa murmushin da yake bayyanar da zallar ƙaunarsa da ke damfare a zuciyarsa. Jikin ƙofar toilet ɗin ta baro ta taho gare shi tana tafiya kamar hawainiya. A hankali kamar wacce aka tilasta mata tafiyar tana ƙarasowa gare shi ta ja ta tsaya tare da riƙe ƙugu. Ta rangaɗa murya tana masa kallon love mai ta rangaɗar da murya tana masa kallon love mai kama da shagwaɓa ta ce, "Ai na ɗauka ka gudu ka bar ni ne." Hancinta ya ja kawai ya wuce ta yana murmushi ba tare da ya ce komai ba. Ya je ya zauna a bakin gadonta, bayansa ta bi tana turo baki. Ta je ta zauna a kusa da shi tana hararsa don ta ji haushin share tan da ya yi. Da wutsiyar idanunsa ya kalle ta, don haka ya gane tana hararsa, amma sai ya sake basarwa. Ya buɗe mug ɗin hannunsa ya ƙura wa abin da yake ciki idanu. Ganin yana kallon cikin mug ɗin sai ta ɗan matso ta leƙa, kun san zuciya da son gulma. Sai kuma ta kasa haƙuri ta ce, "Mene ne wannan?" Kamar ba zai amsa ba nan ma sai kuma ya juyo yana murmushi. Ya ja lips ɗinta duka biyun ya ce, "Bakin matambayi ne." A hankali ta ce, "Wayyo bakina." Shiru ya ce tare da ɗora yatsansa a bakinsa. Ta kuwa turo bakin nan tare da banko masa wata hararar a shagwaɓe. Bata san me ya bashi dariyar ba, sai gani kawai ta yi dariya irin tasu ta ‘'yan gayu. Tare da girgiza kai, ta san ko ta tambaye shi dalili raina mata hankali zai yi. Sai kawai ta juya masa baya ta share shi. Ji ta yi ya sake yin wata dariyar, sai da ta zaɓi ta tashi ta bar masa gurin. Tana tashi za ta wuce ya saka mata ƙafa, sai jin ta kawai ta yi a jikinsa. Tsabar tsoron faɗuwa a ƙasa bata san lokacin da ta damƙe shi ba, tare da faɗin, "Wayyo." Saura ƙiris mug ɗin hannunsa ya faɗi, Allah ya kiyaye ya riƙe gam tare da ƙanƙame ta da hannu ɗaya, shi ma ya ƙura mata idanu. Cikin kallon da yake nuna tsantsar ƙaunarsa gare ta, ita ma shi take kallo kamar wacce ta warke daga makanta. Cikin mayen so da shauƙi da ishƙi ya ce cikin wata.
Zaɓaɓɓiyar tausasasshiyar murya. "I love you." "Love you too." Ta ba shi amsa ita ma cikin mayen so da ƙauna. Gira ya ɗaga mata ya ce, "Sure, aminiyar?" "Million percent I love you, ba ma 100 ɗin ba. Ka ji?" Ka ji ‘ya da son miji. "For what?" Ya ce yana ci gaba da kallonta. "The best solution to my heart is to love. No any chance, no any choice, aminina, because you deserve it. I love you." Rufe mata bakinta ya yi da nashi ba tare da ta yi tsammanin hakan ba, bayan ya ɗauki sakan 10 yana binta da wani shu'umin kallo, ai kuwa ya jefa ta duniyar duwatsu mai wuyar network. Don kuwa ko ƙiris rasa network ɗinta ta yi. Hakan ya sa ta ƙara ƙanƙame shi, ya ɗau minti 3 a haka sai da ya ji mug ɗin hannunsa yana shirin tuntsirewa. Sannan ya saurin riƙe mug ɗin ya sake ya sakar mata mouth yana kallon lumsassun idanunta da ta lumshe su, ya wani irin murmushi tare da mata raɗar cewa, "I love you, kin san saboda me?" Ba tare da ta buɗe idanunta ba ta girgiza kai, cikin raɗar ya ce, "Tsiwar ki ce sila tun farko. Kin san me ya ban dariya yanzu?" Nan ma kan nata ta girgiza. Ya sumbaci goshinta ya ce, "Ranar farkon da kika sace ni, ce min kika yi wai na raina ki, ina hararar ki, har da cewa yaron nan. Shi yasa da kike hararata yanzu na tuna da maganganun. A lokacin da na rasa ki, wannan maganar idan na tuna ita kaɗai take saka ni shauƙi da farin ciki. Amma a zuciyata." Shirun da ta ji ya yi ne ya sa ta buɗe idanunta ta kalle shi, suka ƙura wa juna ido. A tare suka janye yayin da ya kai duban shi ga mug ɗin ya ɗan motsa baki kaɗan. Ya dawo da kallon shi kanta ya ce, "Mother ce ta bani, ko in ce ta ba mu, duk ɗaya za ki sha." Kallon mug ɗin ta yi ta sake mai da kallon ta kansa ta ce, "Kai ma za ka sha ne?" Idanunsa ya lumshe ya gyaɗa mata kai ya ce, "Mm, ni ma mm." Ta ce tana ƙoƙarin tashi daga jikin shi. Ya taimaka mata ta tashi tare da buɗe mug ɗin ya miƙa mata kusan bakinta. Ta ɗage kafaɗa ta ce, "Mm," tare da nuna masa bakinsa da yatsanta. Bai Musa ba ya kai bakinsa ya fara sha, duk da bai san menene ba amma yana da daɗi. Ya sha sosai sannan ya bata ita ma ta fara sha. Uwar zaƙi, jin abin da zuma-zuma. Ai kawai sai ta masa zuƙa ɗaya. Yana janye mug ɗin daga bakinta ya ga wayan. Ya zaro idanu cike da tsokana ya ce, "Redu Gaddume." Turo baki tai ta ce, "Za ka zage ni da yarenku ko?" Ya kashe mata idanu ya ce, "Wa ya fara in ma zagin ne? Na gani har cinikina kika yi a gabana da yarenku." Za ta yi magana ya saurin fusgo ta ƙirjinsa ya ce, "Shiru." Ya ce shiru a kunnenta. Shirun ta yi yayin da ya zagaye ta da hannayen shi ya kwantar da kansa a jikin wuyanta. Ya rintse idanunsa yana tunano maganganun Hisna. Sun ɗau lokaci mai tsawo a haka har sai da ya ji tana mutsu-mutsu kafin ya ankare ya janye ta daga jikinsa. Ya ƙura mata idanu ya ce, "Bacci?" Bata yi magana ba sai lumshe idanu da take yi, ya fahimci bacci ne. Da haka ya tafi da baya ya kwanta a kan fulo yayin da kanta yake kan ƙirjinsa. Ya ce, "Okay, yi baccin. Sai in je in kwanta ni ma ko?" Nan ma bata yi magana ba ta gyaɗa masa kai don gaba ɗaya ji take yanayinta ya canza. To another mood da bata gane mishi ba lokaci guda. Jin bata yi magana ba shi ma sai ya rabu da ita yana shafa mata baya a hankali tare da hura mata iska a kunne. Sun ɗau minti 20 a haka, yadda take narke masa a jiki ya sa shi ma ya ji mood ɗinsa yana canzawa a hankali. Har dai ya fara aika mata da ƙananun saƙonnin da suke sakawa take sake narke masa a jiki. Wannan gangarar da ya samu da ita ya yi amfani ya zage wurin aika mata da manyan saƙonnin da suka samu respond daga gare ta. Kafin wani lokaci ba Munirat ba Najib a dai wannan duniyar kam. Sai da aka je inda ba ma za a iya dawowa ba. Ko an so yin hakan, sannan ya ɗan dakata ya mata raɗa a kunnenta. "Can I? Please?" Bata ce mai komai ba sai ma ƙara rintse idanunta da ta yi. Wai an ce shiru ma yarda ne. Da dai ya gane accepting a kai sai kawai sai ya ƙarasa.
Hannu da ƙafarta duk sanye suke da mari, ta fice a hayyacinta don bugu kawai da take sha da azaba tamkar ta kashe shugaban ƙasa. Ofis ɗin da babban inspector yake zaune aka shigar da ita cikin ƙasƙanci da wulaƙanci tare da tisa ƙeyarta. Gaban tebur ɗinsa aka wurgar da ita kicif. Yayin da ya taso daga kan kujerarsa ya zauna a kan tebur ya ƙura masa idanu tsawon minti 2, sannan ya ɗaga wa police da ya kawo ta hannu alamar ya fita ya ba su guri. Sara masa ya sannan ya juya ya fice ya rufe ƙofar. "Sunanki Ruƙayya ko?" Cikin halin mun shiga uku ta ce, "I," tare da gyaɗa kai. "Good. To Malama Ruƙayya, kin kuwa san girman abin da ake tuhumar ki a kai? Ni ina ga da kin san girman abin da ba za ki tsaya mana ƙarya har yanzun ba. Yanzun ga dama ta ƙarshe zan baki don ki rayu, ki faɗa mana gaskiyar abin da kika sani. Idan kika maimaita ƙaryarki ta kullum, to kuwa zan tabbatar na rubuta miki jawaban da za su yi sanadiyyar lafiyarki a magarƙama muddin rai a cikin fayil ɗinki. Now, ina sauraron ki." Hawayen nadama da dana sani take fitarwa daga idanunta yayin da ta haɗiyi yawu muƙut. Ta jiƙa wuyanta da ya bushe sannan ta fara magana cikin tsoro. "Ba ni ba ce yallaɓai, ba ni da hannu cikin komai. Wallahi wannan shi ne gaskiyata. Ban san yadda aka yi kidnappers suka kama Mr. Najib da sakatariyarsa ba. Yallaɓai, mijina ne fa. Ba ni na shirya ba, ka yarda da ni." Wa ya shirya? Ya yi saurin tambayar ta don ya fahimci raina masa hankali yanzun ma take son yi da maganganu masu harshen damo. Gwara ya nuna mata ya gane takunta tun kafin ta sake cinye masa wasu lokutan masu muhimmanci. "Na'am?" Ta ce tana waro idanu. "I, amma fa sai kin so ki yi bayani." Zufa ke tsatstsafo mata a goshi yayin da ta sunkuyar da kai cikin rawar murya ta ce, "Amma ce." Tana faɗin haka ta rushe da kuka na tashin hankali. Shi ko ya shiru yana sauraron ta, sai can ya ce, "Da za ki bar kukan ki mana cikakken bayani da ya fi miki alheri. Wace ce Amma?" "Ita ce wacce aka kawo mu nan tare. Wallahi ita ta shirya komai." "Kamar yaya ita ta shirya komai? Ta yaya aka yi kika san ita ta shirya in ba hannunki a ciki?" Tana ta rantse-rantse ta ce, "Ka yarda da ni yallaɓai, ba hannuna a cikin komai. Ni dai duk abin da za a yi sai ta sanar da ni. Ni dai duk abin da za ta yi sai ta sanar da ni." "Dukkan abin da za ta yi?" "I, takan sanar da ni matuƙar akan cimma muradinta ne." "Oh, okay. Kina nufin har yadda ta shirya sace Mr. Najib da kashe shi duk kin sani kuma baki ankarar da hukuma kan abin da ke shirin faruwa ba? Sannan ki ce ba hannunki? Ba ita ta saka aka sace shi ba. Amma me? Ba ni labari." Kai Zax, ya ƙarashe da kiran wani yayin da ƙofar ta yi saurin buɗewa, wani police ya shigo ya sara masa. "Ka ɗaukar mana duk abin da za ta faɗa and listen. Ki yi wa kanki adalci, domin kuwa duk abin da za ki faɗa zai zama hujja a kanki a kotu, kin gane?" Daga nan ya umarce ta da ta fara masa. Kanta ta gyaɗa masa tana tirarar da hawaye. Daga nan ya umarce ta da ta fara masa jawabin yadda aka yi yayin da ya ba wa Zax damar recording. Cikin matuƙar damuwa da tashin hankali yake roƙonsa alfarmar ya ba su dama ta hanyar sanya baki a bar su su je su gana da yaran, amma fir Alhaji Mahmud ya ƙi sauraron su. Da ya ga sun ishe shi sai ya yi magana cikin fushi ya ce, "Wai ku me yasa ba kwa ganewa ne? Me kuke so in muku? Maganar jinin ɗana fa nake yi, ba maganar kuɗi ba. To ko Dauda surukinku bai isa ya ba ku damar ganin su ba. Idan kuma ya isa, to ga shi zaune, ku tambaye shi. Kai na lura ma rainin hankalinku da samun damar ku gaba ɗaya yake yi. To tunda ni na fahimci ku dangin mahaukata ne, na rantse duk wanda ya sake tako inda nake akan maganar banzan nan sai na ɗaure shi har sai igiya ta yi saura." Kuka dattijon ya fashe da shi ya ce, "A tausaya dai, ba wai mun ce a sake su ba, a'a, a bar mu mu gan su ne kawai. Kai malam, tun ban sa an yi min fatali da ku ba, ku ɓace min da gani. Wai dai ko da haɗin bakin ku a cikin abin da ya faru ne?" "A'a, a'a, haramun yallaɓai. Amma ko ma me suka yi ai dole ne a gare mu na ƴan uwansu mu je gurinsu. Baka ga yadda hankalin mahaifinsu ya tashi ba ne? Yanzu haka yana kwance ba lafiya."
Allah ya ji ƙanshi idan ya mutu. Kai, ku bar nan tun kafin in kira muku security, domin kuwa duk maganar da take fitowa daga bakin ku fusata ni take yi, ku fice min da gani. Haka suka tashi dukkansu a tsorace suka sa kai. Daɗin Umar ya bi su da mugun kallo ya ce, "Jahilai kawai. A'a yaya, kar ka ce haka. Allah ya huci zuciyarka." Cewar
Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.